Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan 'yan uwa kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka wacce take kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare, wanda muke ƙoƙarin kawo muku gaskiyar abin da yake faruwa a yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jihohi da aka gudanar a faɗin Najeriya a jiya Asabar, inda a yau Lahadi ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓe na shi wannan zaɓen gwamnoni da aka gudanar da kuma na 'yan majalisar jihohi. A jihar Kano an ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu zayyano muku yacce ta kasance a wannan zaɓe da aka gudanar, inda aka ƙara fitar da wasu daga cikin local government daga cikin local government 44 da ake da su a cikin jihar Kano, inda sakamakon nasu ya da sakamakon wasu daga cikin local government ɗin ya fito na yacce ta kasance gama kamar haka. A jihar Kano dai, kamar yacce muka faɗa a ɗazu, an gudanar da zaɓe inda jam'iyyu manya-manyan jam'iyyun adawa guda biyu suka kece raini a tsakaninsu, tunda su ne jam'iyyun da kusan ko duk mutanen jihar Kano suka fi mai da hankali a kansu kuma suka ba da ƙuri'a a gare su. Sai dai za mu iya cewa za mu iya kawo jam'iyya ta uku, wacce ita ce jam'iyyar PDP, wanda a jam'iyyu guda ukun nan za mu lissafo su kamar haka: akwai jam'iyyar APC wacce Nasiru Yusuf Gawuna yake takarar gwamna a cikinta, wanda gwamnan Kano wanda yake ci yanzu Abdullahi Umar Ganduje yake a matsayin jagora na wannan jam'iyya. Sai jam'iyyar NNPP wacce Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, yake takarar gwamnan jihar Kano a cikinta, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda shine jagora na wannan jam'iyya. Sai jam'iyyar PDP wacce take da, za mu iya cewa ita tana da ɗan takarar gwamna wanda Muhammad Abacha yake takarar gwamna a cikinta, wanda Malam Ibrahim Shekarau yake a matsayin jagora a wannan jam'iyya. A zaɓen da a ƙuri'un da aka bayyana na local government ɗin da suka fito, an bayyana a yanzu haka an sake bayyana ƙuri'un da aka kaɗa na 'yan majalisun jihohi, wanda insha Allahu a yanzu za mu zayyano muku su kamar haka. A local government ɗin Madobi, wanda Madobi ita ce ainihin local government wacce ita ce mahaifar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne jagoran jam'iyyar NNPP, ta samu ƙuri'a 24,836, inda jam'iyyar APC ta sami ƙuri'a 17,085. Sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 140 kacal. Wannan ya nuna cewa a zaɓen ɗan majalisar jiha, jam'iyyar NNPP wacce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora a cikinta ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a Madobi Local Government. Sannan sai ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 38,021, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 29,993, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 710. A wannan idan muka duba za mu ga cewa jam'iyyar APC wanda Gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jagorantar ta, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono kenan. A ƙaramar hukumar Minjibir kuwa, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 15,471, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 17,442, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 22. Wannan ya nuna cewa jam'iyyar NNPP wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora a jam'iyyar, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Minjibir. Sai ƙaramar hukumar Kibiya, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 13,343, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 16,900, sai jam'iyyar PDP ta sami ƙuri'a 91. Wannan ya nuna cewa a ƙaramar hukumar Kibiya, jam'iyyar NNPP wacce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora a wannan jam'iyyar, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha da aka gudanar a ƙaramar hukumar Kibiya a jihar Kano kenan. Idan muka je ƙaramar hukumar Kabo, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 21,569, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 15,692, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 5,513. Wannan ya nuna cewa a ƙaramar hukumar Kabo, jam'iyyar APC wanda Gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jagora a cikinta, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a wannan ƙaramar hukuma ta Kabo. Idan muka je ƙaramar hukumar Ƙaraye kuma, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 14,863, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 16,306, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 113. Wannan ya nuna cewa a ƙaramar hukumar Ƙaraye, jam'iyyar NNPP wacce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagorar wannan jam'iyya gaba ɗaya, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a wannan ƙaramar hukuma ta Ƙaraye. Idan muka tafi ƙaramar hukumar Kabo kuwa, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a dubu. Idan muka je ƙaramar hukumar Rogo, a ƙaramar hukumar Rogo jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 11,007. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 18,211, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 273. Wannan ya nuna cewa a ƙaramar hukumar Rogo, jam'iyyar NNPP wacce Dr. Rabi'u Musa ya Kwankwaso yake jagora a cikinta, kuma Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida shi yake takarar gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Rogo. Idan muka tafi ƙaramar hukumar Garun Malam kuma, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 14,953, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 15,400, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 107. Wannan ya nuna cewa ƙaramar hukumar Garun Malam, jam'iyyar NNPP wacce Gwamna Rabi'u Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora a cikinta, Kuma Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya, ita ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Garun Malam. Idan muka tafi ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa kuma, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 31,471, sai jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 27,864, sai jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 136. Wannan ya nuna cewa a ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa, jam'iyyar APC wanda Gwamna Abdullahi Umar Ganduje yake jagora a jam'iyyar, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya, ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha da aka gudanar a wannan ƙaramar hukuma ta Kunci da Tsanyawa. Wannan shine iya sakamakon zaɓen da aka bayyana aka ƙara bayyana a wannan lokaci. A iya wannan sakamakon zaɓe da muka bayyana muka zayyano yanzu, wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake jagora na jam'iyyar, kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake ɗan takarar gwamnan jihar Kano a cikinta, ta lashe zaɓen 'yan majalisa na 'yan majalisa na ƙaramar hukuma guda uku kenan. Inda jam'iyyar NNPP wanda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake jagora a cikinta, kuma Abba Gida Gida shine yanda ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a cikinta, ita kuma ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha na ƙananan hukumomi guda shida kenan. Wanda ita kuma jam'iyyar PDP wanda Dr. Malam Ibrahim Shekarau yake jagora a cikinta, kuma ɗan takarar gwamnan su shine Alhaji Muhammad Saminu Abacha, su ta kuma bata samu lashe zaɓen ɗan takarar ɗan majalisar jiha ko guda ɗaya ba a ciki ba. Wannan shine takaitaccen sakamakon zaɓe a halin yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwan yacce take ta kasancewa a yayin da ake ci gaba da tattara sakamakon zaɓe na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da aka gudanar a faɗin Najeriya a ranar Asabar. Allah Ubangiji ya sada mu da alherinsa kuma ya ba mu shugabanni na gari. Amin.